Wa kharaku lahu ko banina wa banati bi ghairi ilmin. Sannan Allah madaukakin sarki ce su mutane cikin jin tsoron ainihin wato shi aljani, sai suna bijirowa da aljani su yi masu fasali, su ce ai aljani akwai ya'ya, akwai kuma 'yan mata. Haka suke cewa wannan hulmi ya'yan aljani ne a wurin. Yayin ka je da dab da magariba za ka ji takunsu da sauransu da sauransu, don dai a tsoratar da mutane. Ya zama kowa sai ya zama yana tsoron aljani, alhali kuma muni babba da su. Bigari ilmin, saboda ba su da ilimi. Subhanallah, subhanahu, sarki ya tabbata gare shi, ga Allah madaukakin sarki. Wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka, amma yasifun, ga barin abin da suke siffanta aljanin da shi na ba su wani daraja da wani matsayin da babu gaira ba dalili wanda.
ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Allah ya ce badi'u samawati wal ard, Allah shine ya kago halittan samai da kasa. Anna yakuna lahu walad. To wai ta ina ne kuma Allah da ya kago halittan samai da kasa, to ta ina ne kuma za a dangana ɗa zuwa ga Allah? Mai halittawa yaushe zai nema ɗa kuma? Abin da ya ce abu ya kasance sai ya kasance. Ai magana neman ɗa ya koru ga Allah. Walam yakun lahu sahiba, Allah bai da mace, bai da mata, kuma bai buƙatar mata, kuma sai an samu mata ake samun ɗa. To Allah ba ruwan shi da wannan. Komai ka gani to halitta ne kawai. Allah in ya ce abin ya kasance sai ta kasancewa yadda Allah yake so kawai. Wa khalaqa kulla shay'in, kuma Allah shi ya halitta kowane abu, da abin da mu muka sani da wanda ba mu sani ba, duk Allah ne halitta. Don duk gaba ɗaya ilimin mu wallahi tallahi ya gaza mu san da me da me da me Allah ya halitta. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalil, ba illa qalil, ba mu ba kuma daga ilimi sai yar kaɗan, sai yar kalilan. Yanzu ba don mu ai mun ci riba da Allah ya zura mu a ƙarshen zamani. Idan ka fara duba na'urori da turawa suke ɗauka na dabbobi na cikin ruwa, sai ka yi mamaki. Don irin wa'ansu dabbobin da suke wani kasan ma ba su a nan ƙasar mu. Allah sarki, bara yan jarida sai suka ɗauka kukan saniya na Kenya. Kukan saniyar daban da kukan saniya ta Najeriya. Aka sa a rediyo kowa ya ji irin nasu kukan da suke yi. To kenan kaga babu mamaki a tarar tsarin shanunsu ma daban da namu. Dabbobin da suke da shi kila ba mu da su, wanda muke da su kila ba su da shi. Saboda Allah kawai shi ya halitta wannan. Kulle shay'in, kowane abu. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah kuma dangane da kowane abu, kowane abu masani ne. Shi Allah ya san komai. Amma da yake Allah ya ce bai ba mu ba daga ilimi sai ɗan kalilan, wallahi abin da muka sani ma kawai cikin cokali. Kwarai kuwa. Kuma rashin ilimi shi ya taimaka wajen fadashe-fadashe da ake yi, musamman yaƙe-yaƙe na kabilanci. Inda ce an samu wani ya nautsa ya tafi Cameroon, ya tafi Niger, ya tafi Chad, ya dangana, ya kai ziyara a Ghana, ya kai ziyara a South Africa, ya je ina, ya ga yadda ake faman da sauransu. Wallahi in ya zo gida kuma Allah ya taimake shi ya zama gwamna, ba zai ce ya faɗin kabilanci ba.
Babu. Amma mu yawancin mu kifin rijiya ne. Abinda masu iya magana suke cewa kifin rijiya, ruwan da ke cikin rijiya nan yake rayuwa. In ya gudu sai ci karo da bango nan, in ya yi nan sai ci karo da bango. Ba zai yi daidai da kifin da ke cikin teku ko kogi ba, wanda zai nausa inda zai nausa kawai. Allah ya taimake mu. Ci gaba.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Eh mana, sai an zo Kur'ani ake ga ainihin tsantsan mutum ya san waye ne Ubangiji mahalicci. Don Allah yana wa kansa kirari, kuma ba a cikin halittu ba wanda zai tankare ya tunkare shi. Eh, laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul alim. Babu abin da ya ƙini a ce ya kama da Allah, babu shi. Zalikum Allah, kamar ka ce wato da ba san Allah ba, sai Allah ya ce to wannan wancaninku, wannan shine Allah rabbukum, Ubangijinku, la ilaha illa huwa, babu wani abin bauta sai shi. Duba yadda Allah ya kawo kalmar tauhidi don ya nuna shi ne Allah santsa. La ilaha illallah. Ya kore dukan wani abin da zaka yi shirka da Allah, gabar wani tofi tofi duk gaba ɗaya kawai. Domin Allah shi ne ce la ilaha illa huwa, babu wani abin bauta face shi, khaliqu kulli shay, kuma mahalicci ne na kowane abu, da wanda muka sani da wanda muka sani ba. Sai Allah ya ce to tunda kuwa Allah ya fitar da siffansa tsarari, kuma mun gane dukkan mu mun ce saddaqna billahi allazi la ilaha illa huwa wa iyyahu wahdahu na'budu. Allah shi kadai mun yarda Allah babu wani, mun rantsa babu, ba mu da wani abin bauta sai Allah, kuma Allah maka da shi. Jama'a, akwai mai ja wannan? Babu. To don haka sai Allah ya ce to tunda ba mai ja, fa abudu, ku bauta mashi. Ku ɗin nan damiru yarji'u ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ko bauta mashi tunda inda duk duniya gaba ɗaya ce ɗan adam ya da Allah shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, da duk ya zama musulmi. Wa huwa ala kulli shay'in qadir wa huwa ala kulli shay'in kabir. Haka ne? Aha. Wa huwa ala kulli shay'in wakil. Kaga gwaninta na Alkur'ani ko? Allah shine ainihin wato akan kowane abu wakili ne. Me ake nufi da wakila a wajen siffa na Alkur'ani? Shine mai gane, mai duba, mai lura da tafiyarka. Yanzu in muna tafiya ko muna gudu, kaddara ma a daji ne, wallahi ba mu iya mu duba wurin da za mu sa kafan mu kafin mu sa. Ai ba mu sa. Amma Allah shi ne wakili. Abinda dan adam zai ga kawai, kada ya soma kafarsa a cikin wata kwazazzabo ko kuma wani lambu. Shi ke abin da zai iya lura kenan, ko ƙaya ko wani abu. Amma in daji ne kawai zai yi ta yi kawai, ko ma ya taka maka an wuce. Allah shi ne wakili. Kuma idan dukkan mu dare muka shiga gidajenmu, dama dama wa'ansu daga cikin mu zama tsaya mu yi addu'a kafin mu shiga mu kwanta. To wani ma ba magana addu'a ko addu'a kawai barci ya riga kaɗa da mutum. To sauran gadin kuma fa wa yake lura? Allah. Kuma kafin suhur ya zo sai ga ladan ya tashi ya kira sallah da ikon Allah. Duk wannan ai shi wakili ne.
Shi ne mai lura, shi ne mai sa ka tashi, shi ne mai sa ka yi barci ma. Wani ma zai yi ta juyayi, ya yi ta juyayi, bai samu barci ba. Da sarki Allah ji kan malamanmu. Kuma suka faɗa min, in ka gwada sai ka ga gaskiya ne. Ya ce idan barci yake maka kayi ta yi kaki, to ka gwada ka ci gaba da yin salatin Annabi. Ya ce ba zai ɗauki lokaci ba sai ka ga ka yi barci sosai. Allah taimake mu.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Allah kenan fa. Har yanzu Allah bai gushe ba, yana bayyana mana mu san waye Allah. Sai Allah ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Idaniya ba ta ganin Allah, amma Allah kuma yana ganin dukkan idanunmu gaba ɗaya. Akwai kaset na malam, in kun duba, Malam Ismail Idris ya yi wa'azi wa wannan wayan da ya ruku da suke cewa Shehu yana ganin abin da wani ba zai gani ba sai Shehu. Sai malam ya tinkare su ya ce, a to kaga abin da nake gaya muku kenan, Shehu ya zama Allah kenan. Sai malam ya ja musu wannan ayar. Ya ce to me za ku ce bayan wannan? Kus, ba su iya ba da wani amsa ba.
Ya kamata su tuba.
Yawwa, ai sun bar da da dama. Ai da dama duk gurin da muka je wallahi za su yi biri-biri daga baya sai ka ga sun zo. Kun san ba na rabu da malam, sai ka ga sun zo ko daga Potiskum ko daga ina, da ce malam bayan wa'azin nan kaset da muka je sai malamin mu ya zo ya ce wane ku zo ku sami malamin nan fa wa'azin sannan na ga gaba ɗaya kun fi hankalin ku kai. To ku zo da dare can dare ku zo ku samu mu ji. Sai a zo a sa wa malamin kaset ɗin da daddare suna ji da yara. Sai malamin ya ce wa almajiran su, kun sani ni ma daga yau na daina ɗariƙa tunda Allah bai riga ya ɗauki raina. Kuma ku ban sama ku san inda kuka tafi. Sai a zo wazifa sai a ga ba mutane. Sai ce wannan ba wahabi ne ya tafi. Wala tudrikul absar. Idaniya ba ta riskansa ta ga Allah, babu shi. Wa huwa yudrikul absar. Shi Allah shi ke ganin ido na kowa. Wa huwa latif. Allah shi ne latif. Me latif? Tausayi. Allah mai tausayi ne. Ya fi iyayenmu tausaya mana, ya fi kowa ma tausaya mana, don shi ne ya halicce mu. Al-khabir, huwa al-latiful khabir. Shi ne mai tausayi kuma mai cikakken labari na halin da muke ciki. Wallahi wani ciwon sai dai Allah ne kawai zai sa ka warke.
Sosai.
Sai ka je wajen likita ce duk ciwon naka ya gangara ya koma nan kuma. A zo a yi, ya ce ya haura kuma ya dawo nan. Amma in ka dogara ka yarda da Allah, to shi kenan. Akwai babban malamin da ake ji da shi a duniya. Ciwo ya same shi, kuma ya tafi Indiya ana masa magani, bai warke ba. Sai likitoci suka ce, Sheikh, ya ce na'am, to ciwon nan naka ba za a samu maganin shi ba a duniya ba kuma. Saboda haka za mu yi maka allura. Wannan alluran shi ma ba ya wuce allura 17. In aka yi maka, za ka yi wata 6, za a sake yi maka. Saboda haka idan kana da arziki sai ka san yadda za ka sarrafa ka kasa ma arzikin nan naka. Don in aka yi na 17, shi kenan fa. Kai ka san cewa kwananka ya ƙare. Ya ce to ya za a yi? An yi mashi na farko, an yi na biyu, an yi na uku. Sai ya tafi Makka, ya tafi umra. Sai ya diba ran Zamzam, sai ya Ce annabin Allah, ya Allah annabinka mai gaskiya mai gaskatawa, ya ce ma'u Zamzam lima shuriba bihi, ruwan Zamzam duk abin da kai niyya ka sha domin sa, in waraka ne ka warke, in ma mai kayi nasara. Saboda haka wannan ciwon da ya gagare likitoci ganewa, Allah ne ka warkar da ni. Sai ya karanta Fatiha kafa bakwai a ruwan Zamzam, sai ya sha. Sai kuma dama Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Fatihatul kitabi dawa'un li kulli marid. To wallahi sai ya warke, sai ya koma gun wa'annan likitoci, sai suka gwagwada suka ce ai ba, sai suke tambayansa, don Allah wani consultant ne ka je ka same shi? Sai ce ai yana da nisa ƙwarai. A ina ne? A nan duniya ya ce ƙwarai. A ina ya ce? Maka. Wani irin consultant ne ka samu? Ya ce consultant ne daga ainihin ayoyi na Alƙur'ani, shi ya yi nisa a wurin. To da yi sai suka ce yanzu mun je ka nuna mana shi. Shi ne sai ya ga musu gaskiya, addu'a ne da Qur'ani. Ya ce wallahi an nema ciwon babu kuma. Wannan bai rasu ba sai da ciwon ajali ta zo mashi bayan shekara 25. Allah ji kan malam. Shi ne Malam Nasiru Albani. Saboda haka Qur'ani, wannan nazil min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kaga Allah ya gaskiya. Ci gaba malam.
قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه، ومن عمي فعليها، وما أنا عليكم بحفيظ.
Allah madaukakin sarki ya ce kar ja'akum basairu min rabbikum, ya ce tabbas ya zo muku wato ainihin hangen nesa da abin da ba ku gani ya zo muku daga wajen Ubangiji. Faman absara falinafsi, wanda ya yi hatara ya lura da Alkur'ani, ma'ana Kur'ani ne zo muku, wanda ya imani da Kur'ani ya samu tsinkaya ya yarda da Kur'ani gaskiya, to wanda ya kyautata kansa. Wa man umiya, wanda ya makance, ya sa zuciyarsa ta makance, ba wai makance na idanu ba, zuciyarsa ta makance ta ki karɓan gaskiya, fa alaiha, to nan dai yana kanta. Ita wace ce wannan? Ai rai ɗin yana kan wannan rai, mutum ya duniya da ransa kenan. Amma wanda ya gane gaskiya ya karɓa gaskiya, to shi kenan Allah ya yi mashi duhun makanta na zuciya, sai ya rinka ga haske na Ubangiji, kamar da dukkan mummunai sannan ba ya wuce mu, mun yarda da Allah, mun yarda da komai. Wa ma ana alaikum bi hafiz. Ka ga masu Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wa ma ana, ni ɗin nan da na zo manzo nake karanta da ku, ni ban zama ainihin mai kiyaye mai lura da komai da yake faruwa a tsakankanin ku, ni ban zama mai kiyaye diddigi na ina kuka shiga, mai kuka faɗa, ba wannan ne aka ɗora ba. Allah ne wakili, amma annabi ba wakili ba. Yawwa, in ka shiga ɗakin ka ba wanda ya sani sai Allah. In ka shiga wani maɓuya ma ba wanda ya sani sai Allah. Yawwa, shi yasa Allah ya wanke annabi ya ce ka ga musu tun da wuri, ni ba ake ne yi gadin ku ba. In kun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni na ji da kunne na, na yarda kai mumuni ne kawai. Yanzu mu ma duk gaba ɗaya da muka taru nan, ai mun yarda mu mumuni ne. Ko da kuwa kowa zai tafi gidansa, abin da zaka yi a gidanka wannan nan ban sani ba, abin da ni zan yi a gida wannan ba ku sani ba, abin da Alhaji zai yi wannan ba da ya sani.
Haka Annabi ya fito ƙarara ya gaya musu. Ai sun yi ta damun shi da Annabi ya yi su kulle baka, ya ce ai duk abin da kuke a cikin gidanku ai duk na sani. Annabi Isa ma da yi wannan ai da umarnin Allah ne, da umarnin Allah ne Annabi Isa ya ce har na san ma abin da kuke ci a cikin gidan, a gidan. Amma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan ba. Ci gaba.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
وكذلك نصرف الآيات. To da irin wannan bayani daki-daki wanda babu wani gurguntaka ciki, dalla-dalla muke yi, to da shi muke ainihin wato fasara muku ayoyi na Allah. Wali ya ƙulu darasta, kuma don su wanda suke saurara su ce gaskiya wa'azi ya kai wa'azi, don su yi shaida Annabi ya idar da wannan sako, su ce babu shakka ka karantar da mu. Wali nubayyinahu liqaumin ya'lamun. Kuma Allah ya umarce ni don mu mu bayyana, in ji Allah ya ce, don mu mu bayyana dalla-dalla mu karantar liqaumin, ga mutane, ya'lamuna, wanda suke gane, in aka karantar da su, su gane gaskiya da rashin gaskiya, su gane kuskure, su gane alheri, su gane abin da zai cuce su, su gane abin da ba zai cuce su ba. Ya ce mu ya kan mu karanta, in ka gane wannan shi kenan an sake ka tsakaninka da Allah. Ba za a bi ku san ka shiga yana ko ka yadda. So da yawa kamar yaran mu wanda ka shi ka same su ko Allah rama da sauransu, mutum ya tafi karatu a kasan waje, sai ce to tun da ba a gani na nan, sai canja kama, sai ya shiga cikin group. Na sha ba da misali, mu da muka je karatu America, sai abokanan tafiya na suka ce to malam kai ka cika abubuwa, a ga tun da mun zo nan ƙasar Turawa, mu je kawai mu je mu saya ainihin su mu shiga kamanni irin nasu. Sai na ce a ni kam tunda na saba sa babbar riga, gashi na goge na yi komi. Na ce, sai suka ce to mu tafiya da kai zai zama da wahala yanzu. Ana Boko Haram a Najeriya, ana komi, ka zo ka shiga wajen lafiya wai kai malami da sauransu. Sai suka ki, sai na shiga, na goge kayan na shiga. Muka zo hall, to da Turawa da suka duba shi wannan Malam Abdulkadir, abin nan, High Court judge ne a Gombe. Shi suna nan sun yi dabara su ciki. Amma ni da na sa A wannan na sai ka ce, "That gentleman should come to represent the African court."
Allahu Akbar.
Wallahi. Ya ce wancan da ya fito da riga na ya shiga Afirka ya zo ya wakilci 'yan bakaken fata.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Aka kai ni kan high table tare da manya. Ga Attorney General na United States of America, Attorney General na Britain, Attorney General na French, Attorney General na dukkan ƙasashe. Imana. To, saboda haka, kar mutum ya je wani wuri ya ɓoye identity na shi. A kai musulmi, kai musulmi.
Allahu Akbar.
Kuma abin da zai bi baya, sai suka ga su, sai Turawa suna zuwa muna ta ɗauka hoto da su. Ko ta ina, kowa na zama abokinsa, gwanin sha'awa. To da dare da muka zo muka kwana, ka san wurin sai an yi wajen kwana na mata na kama yadda da kai. To kofansu akwai ɗan fim da ake kallo abin da kake yi. Shi wannan Malam Abdulkadir sai ya daina ta buɗe fim nan, ya buɗe nan, na mata ya buɗe nan. Can wajen ƙarfe 1 dare sai aka buga ƙofa. Sai aka ce, "You have already consumed the whole what you have Put aside. So you either stop there or you come down with all to settle the other parts. Ya cinye kuɗin shi duk gaba ɗaya. Saboda haka mu muna jawo hankalinka, ko ka zo ka sake zuba wani kuɗin don kallace-kallacen ka nan, har ka shiga wurin da ake minti 1 sai a ce dola kaza. Ya zo ya fara zai yi kuka da cewa to mu ci gaba. To saboda haka abin da kan muke cewa, mutum kada ya ɓoye identity na shi ko a ina yake. Allah sai taimake ka. Ci gaba ba.
اتبع ما يوحى إليك من ربك، لا إله إلا هو، وأعرض عن المشركين.
Allah, ittabi, Allah yana umurtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka bi ma uhiya ilaika min rabbika, ka bi diddigi, ka bi daidai na abin da ake wahayi gare ka daga Ubangijinka, wato shine Alkur'ani mai girma da duk ayoyin Alkur'ani. La ilaha illa hu. Yace wanda yake sauko maka da wannan Alkur'ani kuma shine sarki wanda babu na shi, la ilaha illa hu, babu wani abin bauta fashe shi. Shi Ubangiji ya yi kira da kansa, shine rabbu kulli shay, shine Ubangiji kowane abu. Wa a'rid anil mushriki, ya ce ka kawo da kai ga barin ainihin mushrikai, wato ka kaurace, ba ruwan, in dai mushriki ne ba kai ba shi. Walau sha Allahu ma asharaku, inda Allah ya so su ɗin ma da ba za su yi shirka ba. Eh, Allah ya riga yi wa wuta dole ta samu rabonta.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Walau sha Allah, inda Allah ya so, in ji Allah madaukakin sarki, ma asharaku, da wannan mushrikai da ba su hada Allah da shirka ba. Wa ma ja'alnaka, ko wa ma ja'alnaka alaihim hafizan. Kai kuma manzo sallallahu alaihi wasallam da muka yi aiken ka zuwa gare su, ba mu ɗora maka cewa ka zama hafizin, kana kiyaye diddigin me suka yi yau, sun yi daidai, sun saba Allah, a'a, sun yi daidai, wannan ba mu ɗora maka ba. Namu kai ka faɗakar da su kawai. Wanda ya imani ya bi karantarwanka ya tsira, wanda bai bi kuma to shi ya yi wa kansa. Wa ma anta alaihim bi wakil. Kaga Allah ya sauƙaƙa wa annabi manzanci, bai tsananta mashi ba. Ya ce har yanzu kuma kai ba mu ɗora maka ka zama wakili a kansu ba. Kana daidaitawa suna yi daidai ko ba su, ina suke shiga, ina suke fita, wannan mu ba mu ɗora maka ba. Tara su a masallaci ka faɗakar da su kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu zambin asa Allah an yaghfirahu illa man mata mushrikan aw qatala nafsan muta'ammidan. Rawahu Hakim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace irin zunubi asa an yaghfira Allah, ya yiwu Allah ya gafarta duk kowane zunubi, illa man mata mushrikan, sai dai wanda ya mutu yana shirka. To wannan kam ba gafara. Aw qatala mu'minan muta'ammidan, ko mutumin da tausayi ta ɗebe shi ya kashe mumuni muta'ammidan, da gangan, ba wai ramako ba, ba komai ba, shi Yi maka laifi na zaune kuna abin nan ba, haka kawai siddan ka kashe mumuni, to ka yi ban kwana fa da aljanna. In ka yi ban kwana da aljanna, kai ɗan wuta ne. Allah ya kare mu. Ci gaba malam.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زين لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم، ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Allah akbar. Allah madaukakin sarki ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah. Allah ya ce kar ku zagi allolin mushrikai da suke bauta masu, kar ku zage su, don za su juya su ma don su zagi abin bautan ku, sai su zagi Allah. Eh, don kuka zagi abin da su suke bautawa, su ma sai su ce bari mu rama, sai su zagi Allah. Da sarki, in na zo wannan aya sanatina an yi rigima, aka kai karan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah gafarta mana. Sai aka ce malam ya musguna, ya wahala da mutane, yana matsa mutane, fitina ta yawa, yana zagin waliyan Allah. Saboda haka sai yan daga ku na cikin garin Jos sai suka yi ƙara wa gwamna. Da ƙararrakin sun yawa, sai gwamna shi a cabinet office a wannan lokacin. Sai aka ce to a nade Ismaila Adamu, Justice Ismaila Adamu, lokacin yana mataimakin Grand Kadi. Sai aka ce to a nade shi ya zama kwamitin bincike, tun da shi ya yi karatun sa Misira, Larabci ruwa ruwa. Ya zo ne ya bi kokofin ainihin irin darussan da Ismaila Idris yake da yadda yake fasara Alkur'ani, don a ci gyaran sa, a gyara a malam, kuma a daura shi akan turba mai kyau. Shi kenan sai aka ne shi aka ba shi kwamiti mutum biyar suka bincika, sai suka fitar da farin takarda na sanarwa cewa an gama bincike. Sai aka miƙa gwamna da lokaci. Sai gwamna ya ce to yanzu sai a kira Ismaila Idris ya zo da mutanen shi, ya zo na Jama'atu Nasril Islam, a gaya masa yadda za a rinka fasara na Alkur'ani, ya daina cewa mushriki, ya daina cewa kafirai.
Allahu akbar.
Sai aka kira malam, sai aka kira Ibrahim Bishafi, Allah ji kansa.
Amin.
Eh, sai aka kira Ali Hikima daga Mangun Hausa, Allah ji kansa shi ma. Sai aka kira wannan da ni a ciki, aka kira Tanimu Waziri, aka kira wasu malamai. Mu muka rufe a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya baya zuwa Jama'atu. Su kuma suka kira nasu wakilan daga can suka zo. Aka zauna Jama'atu, aka sa Grand Kadi na wannan zamanin, Allah ji kansa, mai gidanmu ya haika nan, shi ne presiding. Shi Ismaila da mataimakin shi ne. Aka zauna, sai Ismaila ya zo ya presenting, ya gabatar da yawan bincikensa da yadda za a daga bana ga yadda Malam Ismaila zai rinka tafsiri. Kada ya wuce wurin. Shi Ismaila Idris ya yi dariya kawai yana zaune.
Allahu akbar.
To da yana zaune sai Ismaila da mai ce to daga yau tafsirin da ake so Malam Ismaila Idris ya rinka yi, kada ya ƙara cewa mushriki ko mushrikai. Kun ji wannan na ɗaya? To na biyu, kada ya rinka ce kafirai, kafirai.
Sai Ismaila Idris ya shiru. Ya ce, to me zaka ce a nan kuma? Ana gaya Sheikh Ismaila. To me zaka ce a nan kuma? Sai Ismaila Idris ya ce, eh to abin da zan ce a nan, ai shi ya ce kada in ce mushriki, kada in ce mushrikai, kada in ce kafirai. To ni abin da nake so, ina roƙon shi mataimakin Grand Kadi ya yi mana tafsirin suratul Qul ya ayyuhal kafirun.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
To yadda muka yi dariya haka ma wani gefe aka yi. Sai na ce, an stu, an stu. Mun zo wasan nan da kuke mana dariya. Shi kenan sai aka ce, sai Ismail Adamu ya ce, to wannan ai ba wani abu ba ne. In a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafiruna. To in ka zo wannan sai ka ce, qul ya ayyuhal, ya ku wanda kuka butulce. Ya ce kaga ka ɗan sassauta. Ya ku wanda kuka butulce. Ni ba zan bauta abin da kuke bauta ba. Ku kuma ba za ku bauta abin da nake bauta ba. Wai ce ya ku wanda kuka butulce. Sai Ismaila Idris sai ya ce la ilaha illallah. Ya ce to ai taron mu nan ma akwai haɗari. Tunda har za mu ci wa Allah gyara. Me a samu Hausa su fassara mana. Shin kalman kafiri da kalman butuli, shin abu ɗaya ne? Ai ba abu ɗaya ba ne. Eh, to rikici ya rikici, sai Allah ji kare ya haka nan ya gaya su wannan. Kai duru! Yadda na buga nan wallahi haka yake. Sai Ismaila sai ya dariya ya ce, dariya kake ko? Dariya kake kuma ko? Sai ce a ranka daɗe, abin da yasa nake dariya, don Allah ke ranka daɗe. Nake cewa ban san da wa kake buga wannan tebur. Don ni ɗin nan na halarci filin yaki. Na ji ƙaran igwa da suke tashi a ciki. Ban gudu ba sai buga tebur. Don kada ka wahala da hannunka ka ji ciwo. Sai ya rufe ya ce, kai a tashi ma. Soja su san yadda za su yi da kai. Mu muna taimaka maka kuma ka zo kana bi. Alhaji Garba shugaba na Izala na cikin Jos, Allah ji kansa. Sai ya zo da hikima. Sai ya zo da wannan ayar. Domin ayar nan ta jiya na zo da wannan abin. Sai na wajen. Yawwa. Sai ya ce, a akramakumullah, ni ina ga kamar abin da ya shiga duhu. Watakila shi mataimakin Grand Kadi abin da yake nufi yana so ya ja wannan aya, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilmi. Yace ai ko su kafiran can ma da mushrikai, ai Allah ya hana mu a cikin Qur'ani, kar ku zagi allolin mutane, don za su juya su zagi Allah da kuke bautawa. Su Ali Kallo su ba suka ce, to kaga wannan, ga magana wannan ga fasara, ga shi an fitar da yadda fasara take ma. An ce su ma aka ce kada zage su. Ai Allah ne ma ga aya ce. To Ismailin ya faɗa wani. Sai Ismail Idris sai ya ƙyalƙyala da dariya. Ya ce, to ai wannan ma Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah. Kada ku zagi wa'annan da suke bauta a wani Allah daban. To duk a nan hall na Jama'atu gaba ɗaya ban ga wanda yake bauta wani daban ma ba Allah ba. Amma sai kuka yarda da wannan. Sai suka da suka ce, amma gaskiya bai faɗa. Wallahi kamar wasan yara. Wallahi tallahi. Taron da bai yi wani abinci aka rufe aka ce an daga sai 18 ga wata. 18 ga har yau 18 ba ci ba. Ai gaskiya, gaskiya kawai. Don sai su zagi Allah bi gairi ilmi, ba su da ilimi. Kazalika menene? Zayyana li kulli ummati. Haka nan Allah ya ce muka tsara wa kowace al'umma. Menene? Amala. Muka tsara wa kowace al'umma ayyukanta. Thumma ila rabbihim marji'uhum. Kuma can ƙarshe kuma zuwa ga ainihin Ubangijinsu suke komawa. Fa yunabbihum bima kanu ya'malun. Kuma Allah ya zama yana ba su labari na dukkan abin da sun kasance suke aikata a rayuwarsu kafin komawa ga Allah. Ba wanda ba za a ba shi wannan hisabi ba. Har ma da abin da ka manta sai ka ga ya zo cikin ƙwaryar hisabinka. Allah ka gafarta mana. Ci gaba.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Wa aqsamu billah jahada aymani, sai suka rantse da Allah iyakan tikewar rantsuwa. La in ja'atuhum ayatu la yu'minu. Suka rantse da tikewar Ubangiji mahalicci. Suka ce yau za a yi takari. Wannan inda annabi zai bijiro da wani ya zo da aya kamar da Annabi Salihu ya fitar da raƙuma ta girgiza aka ganta a fili, kamar da Annabi Musa in ya buga hannu sai ya zama takobi, ko kuma in ya jefa sanda sai ya zama macijiya. To shi ma zo da ire-ire irin wannan, mu rantse da Allah inda zai zo da shi gaba ɗaya za mu yi imani. A wannan tinkiyan kenan suke wannan biha. Ƙul, sai Allah ya ce, aya, in sun faɗa wannan ka gaya masu, innamal ayatu indallah. Ai ayoyin da wancan manzannin suka roƙi Allah ya kula da su, ai duk ayoyin suna wajen Allah. Wa ma yash'arukum ko? Wa ma yash'arukum annaha idza ja'at la yu'minun. Yace menene ya kunno a cikin zuciyarsu suke tunani yadda suka rantse da Allah nan? Idan da Allah ya yarda za ya zo da wani abin da duk za su faɗa a zo da shi din, sai aka zo da shi, sai suka ce ba su yarda ba, Allah zai bar su? Ina Samudawa, ai sun yi irin wannan. Ina Adawa, mutanen Annabi Hudu, ai sun yi irin wannan. Gaba ɗaya, gaba ɗaya aka darkake su, ba murya, ba ma labarin su, in ba yanzu da Qur'ani ya zo da su ba. To irin wannan halakan suke so a yi musu. Kaga ilimi ne a wato hukumin rashin sani. Ci gaba.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة وننذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah. Wa nuqallibu Af'idatuhum. Allah ya ce za mu jujjuya af'idatuhum, wato ainihin tunaninsu na zukata za mu jujjuya. In suka nema shiri da su, sai tunani ya koma kyakkyawa. In kuma suna yin wannan da munafinci, sai kafirci ta cika zukatan. Idan ba abin da wa absarihim, da kuma idan duransu, sai in dai suna yi da gaskiya, sai Allah ya sa su hango abin a cikin idonsu na zuciya, sai ya gano masu gaskiya, to sun tsira kenan. Wa kama lam yu'minu bihi, kuma tamkar wato kai kawai ka ce kawai ba su yi imani ba da shi. Au awwala mar, kai ka ce kawai ba su yi imani da shi ba tun daga farin farko. Saboda haka kawo wani sharadi da komai ba shi ne ba. Wa nazarahum fi tughyanihim, ya ce mun ƙyale su fi tughyanihim, a cikin ɗimuwarsu. Mun ƙyale su ya'mahun, da kai da komonsu, su yi nan su yi nan, babu hujja. Suna nema sayar musu da wata hujja, su kuma ba su da wani hujja. Kenan suna so annabi ya ce to na janye, ku ci gaba kawai da bauta alloli na iyaye da kakanni. To zai yi haka? Ina musulunci ya zo, ya zo a yi. Yanzu ina su Abu Jahal? Shuru. Ina su Abu Lahabi? Shuru. Ina su wane wane da su ne suke su ne da gari? Shuru. Wallahi sai ka je Makka, suna da zuriyansu a nan fa, amma wallahi tallahi ba zai ce maka shi ɗan tsatso na Abu Jahal, Abu Jahal ko ɗan tsatso na Abu Lahabi ba. Ba a yadda, su ba za su yadda ba, don sun riga sun musulunta, ba su so a gane zuriyarsu. Kada wata rana wani zai kunduma masu zagi. To shi yasa sai suka ɓace a cikin musulunci. Zuriyan annabi ma sallallahu alaihi wasallam ba a yadda masu bayyana kansu wallahi a garin Makka yanzu. Kun san dalili? Saboda shirka. Mutum fa in maulidi ne na Shehu ma aka ce kai haka ma ka samu. To balle kuma tsatson annabi ka san shi, ka sha hannu da shi ka samu. Ba na ga muku da muka karɓa Shehu nan da ya ce ya yafe wannan gefe, kuma mu a na gefen ba a yafe mana ba. Aka ce na gefen yamma nan da Shehu ya ce ya yafe musu, ka je ka sha hannu da ɗaya daga cikinsu ka samu. To shine aka fara sumar da mutane wanda suke can ɗin. In mutum ce wallahi ni na samu ina yamma, sai a dukufa kansa gaba sai ya suma. A wannan ranar. In ranka kawai ka ce ni wannan ni ma daga can gefen gabas ne, ni ma ba na cikin wannan. Dan adam. Ci gaba malam.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلم لهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Allah madaukakin sarki ce, walau anna nazzalna ilaihimul mala'ika. Allah ya ce su wannan suke jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yau da suke cewa a zo da wani abin da zai zo na ban mamaki ko wata aya. Allah ya ce yau ko da mun sauko da mala'ika dire daga sama, wa kallamahum, kuma mala'ikan ya tsaya ya yi magana da su, ya yi magana, wa kallamal maut, kuma mala'ikan ya tashi matattu ya yi magana da su suna kallo. Wa hasharna alaihim kulla shay, kuma mu tattara masu kowa da kowa, ga kakanka, ga kakanka, ga kowa. Sai mala'ika ce to na tashe ku ne don yi magana, kamar da Annabi Isa suka ce in shi annabin gaske ne To ga wani kakansu shi ne ya kafa garin nan da shi ake tinkaho, ya je ya tashe shi. Annabi Isa ce, to ku je ku nuna min kabarinsa. Aka tafi da shi a kabarin. Annabi Isa ya yi alwala, ya yi nafila biyu, ya ce, Allah ka tashi wani, don wannan sun yarda cewa za a yi tashin matattu. Kaco! Sai kasa ta tsaga, za su gudu, ya ce ba za mu gudu ba, ku tsaya. Sai ga tsoho ya tashi ya fita. Sai tsohon yana cewa wa Annabi Isa, a tashin kiyaman kenan wannan? Ya ce a'a, Allah ne ya tashe ka don abin misali ga rayayyu, ko maka kwanta, kiyama ba ta yi ba tukuna. Duk an yi wannan a duniya, amma sun imani. Ku duba, Allah ya ce ko da wahashar ne muka tara duka alaihim, kowa da kowa. Ya ce kullum ko ma kanu la yu'minu. Allah ya ce wallahi ba su kasance wanda za su ba da gaskiya ba, illa an yasha Allah, sai in Allah fa ya so. Walakin aktharuhum yajhalun. Allah ya ce sai dai duk yawansu, mafi yawansu jahilai ne tilib. Ba su san waye Allah ba, ba su san me ikon Allah ba, ba su san me aya na Allah ba. Suna ce kawai a bijiro musu da aya, sun san wace aya? Annan da in ya so wani abu yanzu sai ya tashi ko annan tsakanin mu. Allah wasa ne? Allah shirye mu. Ci gaba.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا الشياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Allah ya kare mu. Allah ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyi aduwwan. Yace hakan nan da kuke ji da babbaru da suke kai da komowa tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kafirin zamanin shi. Allah ce kazalika, hakan nan ya faru. Ja'alna li kulli nabiyyin, kowane annabin Allah mun sanya masu aduwwan, abokin gaba wanda za a ta tangarda da shi, yayi nan a yi nan, yayi nan a yi nan, na daga shayaɗin insi, daga shaidanu na mutane. Don akwai shayaɗin insi, ya ce daga shaidanu na mutane, yan fito na fito da malamai, wal jinni, da kuma shaidanu na aljanu wanda suka haifar da bokaye daga cikin mutane. Zaka ga boka ya je ɗaki sai ya yi ta surutu kaza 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 kaza, surutu ya riƙa yaren da ba ka ji ma. Wai su sai ya zo ya fasara maka, ya ce ga abin da suke faɗa a kanka. Yuha, su suna wahayi wa junansu, ba'aduhum ila ba'din, suna yi wa juna. Sai shi mutum boka sai ya jirkita magana zuwa ga aljani, sai aljani ya jirkita mashi nashi magana zuwa gare shi. Wanda ya zo jinya kuma sai a wautar da shi, ga abin da aka ce, ga abin da aka ce. Zukhruful qawli, magana na yashashiyar magana ce wanda kawai sun yi don su yaudari wanda za a yaudara. Gururun kuma yaudara ce zalla. Walau sha Allah, walau sha rabbuka, wallahi inda Ubangijinka ya so, ma fa'alu, wallahi ba su isa su yi wannan ba. A da wane su? Fazarhum, Allah ya ce to yanzu abin da nake so ya manzon Allah, fazarhum, ka ƙyale min su, ƙyale ni da su. Wa ma yaftaruna, da abin da suke kirkirowa, su ce su ma sun san gobe da nisa, gobe sun san me zai faru anjima da sauransu, sun san ciwon nan aljanu ne an haɗa su a wuri kaza, ko kuma sun san wa zai karɓi Buhari a 2023, wa zai karɓi Lalong a 2023. Duk ana nan wai sara daga nesa. Wallahi sai mutum ya bar addinin shi, ya shiga Amma da sunan wai ya shiga malamai, wanda ba malamai ba. Allah ya kare mu. Ci gaba. To alhamdulillah, annan muke diga aya, wata na tafiya, tafsiri na tafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah muke roƙo, Allah ka sa ladan da Allah yake ba masu sauraron Alƙur'ani, Allah ya sa mu na daga ciki. Allah muna roƙonka ka lulluɓe mu da rahamarka, ka gafarta mana dukan kusakuranmu. Allah ka sanya mu cikin wanda kake yanta goma nan na ƙarshe. Da wanda Allah zai ayyana cewa sun zama yan aljanna, Allah ya sa da mu ciki. Da wanda Allah zai ayyana cewa an ɗauke musu wahala har abada, Allah ya sa mu ciki. Da wanda Allah zai kwaranya masu damuwa ko wani tsohuwar rashin lafiya da sauransu su samu waraka gaba ɗaya, duka wannan kwanaki Allah ya sa mu. ربنا لك الحمد كله ولك الملك كله ولك الكمال كله وإليك يرجع الأمر كله ونسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم نسألك إيمانا ثابتا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعلما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والنجاة من النار. اللهم اجعلنا وأهلنا جميعا من أعظم عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقتسم في هذا اليوم وفيما بعد من نور تهدي به أو رحمة تنشرها أو رزق تبسطه أو ذنب تغفره أو ضر تكشفه أو شدة ترفعها أو فتنة تصرفها أو معافاة تمن بها برحمتك إنك على كل شيء قدير. ربنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Wannan na baba ne ba, malam zai mana.
Jazakallahu khairan.
Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, malam da ya gabatar mana da wannan karatu, Ubangiji Allah ka saka masa da alkhairi. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka karɓa masa. Ubangiji Allah, muna roƙonka buƙatunsa na alkhairi ka fi mu sani, Allah ka biya masa. Burinsa na alkhairi Allah ka cika masa. Burinsa na alkhairi Allah ka ida masa burinsa ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka jibinci al'amuransa bayansa. Allah ka ƙara wa iyalinsa shiriya, ka yi wa ‘ya'yansa albarka. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka zama ga isa a gare shi, ka iyar masa, ka isar masa ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka ayyukan da yake na taimakon addini ka fi mu sani, Ubangiji Allah ka karɓa masa. Ubangiji Allah ka karɓa masa. Ubangiji Allah ka karɓa masa. Ubangiji Allah, muna roƙonka ɗaiɗaikun mu da muka zo muka taru muka saurari wannan babban malami, Ubangiji Allah ka fi mu sanin buƙatun mu, Allah ka biya mana. Ubangiji Allah ka biya mana. Ubangiji Allah ka biya mana. Ubangiji Allah, muna roƙonka kowannen mu da akwai hanyoyin da yake bi wajen neman abinci, Ubangiji Allah ka fi mu sani. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ƙara mana wadata, ka ƙara mana taimako, abin da ka ba mu ka sanya albarka. Ubangiji Allah, muna roƙonka iyayenmu da suka yi sanadiyar zuwan mu duniya, Ubangiji ka saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah ka ba su lada. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka haɗa mu da mu da su a gidan rahama. Rayayyun cikin su, Ubangiji Allah ka ba su lafiya, ka ƙara wa lafiyar su albarka, ka ƙara wa rayuwar su albarka. Marasa lafiyan cikin su, Ubangiji ka warkar da su, ka ba su lafiya. Ubangiji Allah, muna roƙonka iyayenmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa, ta maza da ta mata, ta yara da ta manya. Ubangiji Allah ka yi musu rahama, ka ji kansu, ka gafarta musu, ka yafe musu ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka wannan gari na Tudun Wada, Allah ka ƙara musu albarka. Dattawan wannan gari Allah ka ƙara musu albarka. Matasan wannan gari Allah ka ƙara musu albarka. Ubangiji Allah ka ƙara musu shiriya. Ubangiji Allah ka ƙara musu tsayuwa akan sunnar manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah, muna roƙonka iyaye da ke sauraron wannan babban malami namu a cikin gidan daji, Ubangiji ka saka musu da alkhairi, ka haɗa mu da mu da su a gidan lada. Ubangiji Allah ka kai arzikin ka ɗakunan su, ka shiryar da zuriyarsu. Ubangiji Allah, muna roƙonka sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa, ta maza da ta mata, ta yara da ta manya, Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka musu rahama, ka gafarta musu, ka sa su huta. Ubangiji Allah, muna roƙonka marasa lafiya.
Da wanda suka roƙa a sa su cikin addu'a, da waɗanda ba su roƙa ba, Ubangiji kai ka ɗaura musu wannan rashin lafiya, kai ka jarrabe su ya Allah. Ubangiji Allah ka yaye musu baki ɗaya. Mu da ka ba mu lafiya ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ubangiji Allah muna roƙonka ka amintar da mu a duk inda za mu sanya ƙafafunmu ya Allah. Ubangiji Allah muna roƙonka halin da muke cikin wannan ƙasa na kuncin rayuwa, Ubangiji Allah ka yaye mana. Allah ka ɗauke wannan musiba, Allah ka ɗauke wannan bala'i, tsadar rayuwa da muke ciki. Ubangiji Allah muna roƙonka, muna kaskantar da kai zuwa gare ka. Ubangiji Allah muna nufin ka da bukatun mu. Ubangiji ba ma shirka da kowa, ba ma haɗa da kowa. Ubangiji Allah kai ka jarrabe mu ya Allah sakamakon ayyukan mu. Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka ɗauke wannan bala'i, ka ba mu ikon tuba, kuma ka karɓi tuban mu ya Allah. Ubangiji ka sanya mu daga cikin bayin ka waɗanda kake so ka yarda da su. Ubangiji ka ba mu ikon roƙonka, mu roƙe ka Allah ka amsa. Ubangiji Allah ka amsa mana, Ubangiji ka amsa mana ya Allah. Ubangiji Allah muna roƙonka kowanne mu da kai nufinsa da bukatunsa na alkhairi cikin zuciyoyinsa, Ubangiji ka fi mu sani, ka wadata da mu gaya maka ɗaya bayan ɗaya, kai kake ainihin abubuwan biyan bukatun da bamu da baka da buƙata a gare shi. Ubangiji mu ke da bukatun da bamu da abubuwan biyan bukatun kanmu. Ubangiji Allah ka biya mana bukatun mu da abubuwan biyan bukatun kan da baka da buƙata a gare su. Ubangiji Allah muna roƙonka abin da ke gare ka bai gaji karewa ba. Ubangiji Allah bukatun mu sun fi gaban akida ya Ubangiji ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Ubangiji Allah muna roƙonka maluman mu Allah ka saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah ka zama ga isa a gare su, ka dafa musu, ka iyar musu ya Allah. Ubangiji ka haskaka musu hanya, ka ba su ikon binta ya Allah. Ubangiji Allah ka hada mu da mu da su a gidan rahama, a gidan lada. Ubangiji Allah muna roƙon ka taimaki dukkan musulmi baki ɗaya. Ubangiji Allah ka saukar mana da natsuwa. Ubangiji halin da muke cikin na rashin tsaro da damuwoyi wanda kafin mu sanin su, Ubangiji Allah muna roƙon ka ka yaye mana, ka ɗauke wannan bala'i, ka ɗauke wannan musiba. Waɗanda suke aikata wannan aiki, Ubangiji Allah in lafiya ka ba su Allah ka ƙwace, idan ilimi ka ba su Allah ka ƙwace, idan dukiya ka ba su Allah ka ƙwace, idan mulki ka ba su Allah ka ƙwace. Ubangiji ka zaunar da mu lafiya baki ɗayan mu, ka ƙara mana aminci da amana. Ubangiji Allah muna roƙonka wannan goma ta ƙarshe da muka shiga, Ubangiji Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin bayinka waɗanda ka ainihin yi musu rahama, waɗanda ka ji kansu. Ubangiji ka sanya mu daga cikin waɗanda za ka yantar cikin wannan goma na farko ya Allah. Ubangiji Allah ka sanya mu cikin bayinka waɗanda za ka yarda da su a wannan goma ta ƙarshe. Ubangiji ka sanya mu cikin bayinka waɗanda za ka karɓi aikinsu a wannan goma ta ƙarshe. Ubangiji Allah ka sada mu da Lailatul Qadr. Ubangiji Allah muna roƙonka abubuwa da duk muka roƙa, Ubangiji Allah ka ba mu, Allah ka ba mu, Allah ka ba mu. Ubangiji Allah ka wadatu da mu gaya maka ɗaya bayan ɗaya cikin buƙatun mu, Allah ka amsa mana baki ɗaya. Mu karanta Fatiha, Ubangiji Allah ka amsa mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya karɓa.